من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 27 ga watan Rabi'u Thani, wata na huɗu a wannan shekara ta 1426 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na huɗu kenan ko 4 ga watan shida shekara ta 2005 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na nawa? Shine darasi na 72. Kasancewar mun yi hutu na waɗansu makonni, na manta a ina muka tsaya. Babul hasi alal akli min amali yadihi, kansa za mu tashi. Mala ya ce babul hasi alal akli min amali yadihi wat ta'affufi wat ta'arrud lil ita'i bihi an su'ali. Babul hasi alal akli min amali yadihi, babun zaburaswa dangane da mutum ya ci daga aikin hannunsa, mutum ya ci ko ya sha ko ya yi tufafi daga abin da ya samu ta hanyar sana'ar hannu. Wato abin da za mu karanta a wannan babi, nassoshi na Alkur'ani ko na hadisi waɗanda suke nuna kwaɗaitarwa dangane da neman na kai. Mutum ya zabura wajen duk abin da zai ci ko ya sha, ya ga cewa daga sana'ar da shi yayi da kansa ne, ba wani ne ya ciyar da shi ba. Wadda affufi, da kuma kamewa. Kamewa shine rashin kwaɗayi da rashin roƙon mutane da rashin zalama. Wa ta'arrud lil ita'i bihi an su'ali, wa ta'arrud lil ita'i bihi an su'ali, da kuma mutum ya bujuru lil ita'i bihi, dan mutum ya zanto cewa ya dogara da abin da zai ci ko ya sha ko ya bayar da wannan sana'a an su'ali, ba sai ya roki mutane ba. Wato abin da za mu karanta cikin wannan babi kenan, nassoshi ko na Alkur'ani ko na hadisi da suke nuna muhimmancin mutum ya nemi na kansa, kuma ya zanto mai kame kai da haƙuri dangane da dan abin da Allah ya bashi na arziki, kada ya zanto makwaɗaici ko mai zalama ko mai haɗama. Ina fatan za ku yi haƙuri don saboda yau bana jin daɗi sosai tun da safe, amma dai insha Allah dai ina sa ran dai za mu iya yi. قال الله تعالى: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Cikon ayar: واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Ubangiji ta'ala ya ce fa idza qudiyatis salatu, wannan a rage ta tayi yawa. Idan an kammala sallah, fantashiru fil ardi, to ku yaɗu a cikin ƙasa. Abinda ake nufi da yaɗuwa cikin ƙasa, kowanne ya koma bakin aikinsa. Wanda yake aikin ofis ya koma, wanda yake kasuwa ya koma, wanda yake noma ko fatauci ko kiwo, kowa ya wabtagu min fadlillahi, ku nema daga fallar Ubangiji. Wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun, ku ambaci Allah ambato da yawa domin ku rabauta a gobe kiyama, domin ku samu tsira a gobe kiyama. Wannan aya wadda take nuna cewa idan an kammala sallah a tafi neman abinci, ta biyo bayan ayar da take nuna idan an kira sallah ranar Juma'a ku daina saye da sayarwa, ku tafi masallaci. Inda Allah ce: ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila zikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ya waɗanda suka yi imani, idan an yi kiran sallah a ranar Juma'a, fas'au ila zikrillahi, ku yi hanzarin tafiya wajen ambaton Ubangiji, wato ku tafi masallaci akan kare ku riski hutubar Juma'a.
Sannan kuma ku samu sallar juma'a. Wa zarul bay', ku yanke dukkan wata hulɗa ta kasuwanci ko saye da sayarwa. Wato saye da sayarwa haramun ne ba an kiran sallah a ranar juma'a, kiran sallah wanda daga shi liman zai hau kan mimbari. Haramun ne wani ya saya ko ya sayar a wannan lokaci, ko wani ya shagalta da sana'arsa, ko kira ko saƙa ko telanci ko wace irin sana'a. Allah ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hakan shi ya fa alkhairi a gare ku idan kuna da sani. To a baya sai aka ce fa za qudiyatis salatu, to amma idan kun kammala sallah fanta shiru fil ard. To sai malamai sai kafa hujja da wannan nassi kan cewa ashe barin aiki ranar juma'a ma ba koyarwa ce ta addini ba. Da haka idan mun nemi hutu a ranar juma'a sai dai mu nema a siyasance dan cewa an mayar da ranar Lahadi ta zanto ranar hutu kuma rana ce mai muhimmanci a wurin mabiya wani addini, to mu ma musulmi na muna da haƙƙi a ba mu hutu ranar juma'a dan rana ce mai muhimmanci a wurin mu musulmi. Amma ba wai dan a karan kanka ba in kayi aiki ranar juma'a ko ka je ofis ko kayi sana'a haramun ne. Tunda haslan tun daga safe har zuwa lokacin za a yi kiran sallah an halatta maka kai aiki. Daga lokacin da aka yi kiran sallah to sai aka dakatar da kai. Da an kammala sallah kuma an ce ka koma aiki. Saboda addinin musulunci addini ne na aiki, na himma da kwazo da neman na kai. Ina fata mun fahimci wannan ayoyin.
Amma da akwai gurin da suke
Cewa me?
masallaci tun da ana
A bari sai mun je ƙarshe, bari sai mun je ƙarshe. Ajiye sai mun je ƙarshe. An Abi Abdullah الزبير بن الأوام رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لأن يأخذ أحدكم أحبله فيأتي بحزمة من حطب على ظهره فيبيعها فيكف الله بها وجهه خير له من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه. رواه البخاري. An karɓo wannan hadisi daga Abu Abdullahi. Abu Abdullahi a nan shine Az-Zubair ibn al-Awwam, wato ɗaya daga cikin mutum goma da aka wa bishara da aljanna a duniya. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da mutum tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, la an ya'khudha ahadukum ahbulahu, wallahi a ce ɗaya daga cikin ku ya ɗauki igiyoyinsa. Ahbul jam'i na alhablu, alhablu igiya ɗaya, ahbul ya zanto igiyoyi, ɗaya daga cikin ku ya ɗauki igiyoyinsa ko igwai ɗinsa, fa ya'ti bi huzmatin min hatab, ya je daji ya kawo kai guda na itace, shine huzmatin min hatab. Alhuzma jinki guda wanda ka iya sa abin daurewa ka daure, wato kai guda na itace, ala zaharihi akan gadan bayansa yana ɗauke da shi, fa yabi'uha ya zo ya sayar, fa yakuffa Allahu biha wajhahu, ta yadda Ubangiji zai tsare masa mutuncin fuskarsa, ba sai ya roƙa ba, ba sai ya maula ba, khairul lahu min an yas'ala an-nasa, wannan shi fa alkhairi a gare shi sama da ce je ya roƙi mutane. A tawhu aw mana'uhu, shin mutanen sun bashi ko sun hana shi? In sun baka ma to a ce ka je kayo itace ka sayar ya fi alkhairi sama da abin da suka baka da ka roƙe su. Haka ballantana kuma in sun hana ka, kaga abin ya fi muni kuma kenan. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, la an yahtatiba ahadukum huzmatan ala dhahrihi, ɗaya daga cikin ku ya juyo itace kai guda ya ɗoro a gadon bayansa, khairul lahu min an yas'ala ahadan, shi ya fa alkhairi sama da roki wani, fa yutiyahu aw yamna'ahu, shi wannan wanin zai ba shi ko zai hana shi. Ina fata an fahimta. Wato kaga ko me zaka samu a mola ba ya da albarka irin abin da zaka samu ta hanyar sana'a ka, komin kashin ta komin kaskancin ta. Idan kana wata sana'a komin kaskancin da abin da zaka samu na halal to ya fi daɗi kuma ya fi albarka sama da abin da mutane za su baka a sakamakon roƙon su ko maulan su komin yawan wannan abin baya da albarka, sannan baya da daɗi, sannan kuma ba daidai ba ne tunda mun karanta a hadisan baya mun gani. Ina fata an fahimta. Malamai suka kafa hujja da wannan hadisi dangane da wato halaccin yin dukkan wani abu da za a yi hannu. Suka ce itace ya shiga ciki, yin ciyawa ya shiga ciki, tun da lafazin hatsab ya shafi itace, itace kuma akan ce masa hatsab bayan ya bushe.
Ashe inda ɗanyen abu ne shi kuma ya zama ciyawa kenan, at-tahshish. Suka ce da yin ciyawa da yin itace, mutum ya kawo ya zo ya sayar ya samu abin da ya samu a ciki, to ya fi albarka sama da mutum ya yi roƙo. Kuma wannan na nuna halaccin ɗaukan wannan ɗin a matsayin sana'a ga wanda Allah bai huwace masa wata hanya ba sai wannan. Ina fata mu fahimta. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi, daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala ya kana Dawud alaihi salam la ya'kulu illa min amali yadi. Annabi Dawud, abincin Allah ya tabbata gare shi, ya kasance baya cin abinci sai daga aikin hannunsa. Rawahu al-Bukhari, wannan Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Ina ba ta mu fahimta. Wato baya cin abinci sai daga aikin da ya yi da hannunsa. Gashi annabi ne cikin annabawan Allah, amma Ubangiji ta'ala ya hore masa sana'a ta kira, yana sarrafa ƙarfe ta da hanyoyin da ya ga dama. Ina fata mu fahimta. Ubangiji ta'ala ya hore masa wannan, ya ce wa alanna da hadid, mun mayar da dutse ya zama da taushi a hannunsa, yana sarrafa shi irin yadda mace ke sarrafa kwababban gari don yin wani abu. Kaga ba wahala. To haka annabi Dawud alaihi salam ke sarrafa kansa, dan an mayar da shi ya zama layyin, shine alanna lahul hadid, ay ja'alna al hadida lahu layyinan sahlan. Mun mayar masa da dutse yana sarrafa shi cikin taushi da sauƙi. A ni'mal sabighatin wa qaddir fi sarf. Mun yi masa wahayi cewa ka riƙa aikata sulke na yaki, da haka sai ke yin sulke na yaki. Kamar yanzu ka ce ana yin riga wadda take bullet proof, kamar haka annabi Dawud yake na irin saƙar da ta dace da zamaninsa, shine yana yin sulke na kayan fada. Wa qaddir fi sard, ka kaddara kowace sarka, kowane ƙarfe daidai fadinsa ko tsawonsa yadda zai dace da dan uwansa, ka yi zubi yadda ya dace, shine wa qaddir fi sard. Sannan sai Allah ce wa amalu salihan, kai da iyalan gidanka kuma ku aikata aiki na gari. Don sai malamai suka ce ashe aiki na gari yana ginuwa ne akan cin halal, domin idan mutum bai ci halal ba to kuma ya zo ya aiki na gari mai yake nan? Aikin bai zama garau na gari ba. Barawo ya je yawan sata ya samu kuɗi, sai ya zo yana azumin Litinin da Alhamis, kuma ma ya zaburar da makwata su rinka yin azumin Litinin da Alhamis, kuma yake tanar da abincin buɗe baki lokacin azumin Litinin da Alhamis, amma ba da kuɗin sata. Karuwa ta je ta karuwanci, sai fasikanci, ta samu kuɗi, sai ta zo ta gina masallaci, ta gina makarantar islamiyya, kuma ta zo tana kiyamun laili, tana ayyuka na alkhairi. Hanyar da ta samu kuɗin gaba ɗaya ta haramun ce, amma kuma ta zo tana me? Tana ibada. To wannan ibadar me matsayin ta kenan? Malamai sun yi magana guda biyu a kai, kuma duk cikin maganar babu wanda za ta ceci shi wanda ya aiki. Imma dai waɗanda suke cewa yo ai aikin ɓarnar daban, sannan kuma aikin alkhairin daban.
Don saboda yawanci da dama daga cikin masu ayyukan sako irin waɗannan sukan so su tuba, amma sai waɗansu malamai su ba su fatawa a gungunce ba daidai ba, ko ma su ɗore musu gindi akan zalunci. Mutum ya yin zalunci sai ya rinka kallon janibin aikin alkhairin da yake yi, amma baya kallon janibin barna da yake da cutarwa da yake yi. Sai ya rinjayar da ɓangaren arraja akan ɓangaren alkhawf, wanda a baya mun karanta cewa ya kamata su tafi da daidai bainal khawfi war raja, kamar yadda muka karanta a babuka na baya daban-daban. Ina fatan duk kuna riƙe da su. Da haka dai annabi Dawud alaihi salam, Allah ya ce masa wa'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur. Ya ku iyalan annabi Dawud, ku aikata godiya ga Ubangiji, ma'ana ku godewa Allah cikin abin da ya muku da ni'ima, ma'ana ku yi ayyukan alkhairi, ku yi ibada. Wannan bayan kun ci ne, bayan kun ci halal ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibat, sai kuma ce wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Ya ku manzanni, ku ai ku ci daga daɗaɗan al'amura, at-tayyib na halal, ku ci daga halal, ku sanya halal, ku gina gidaje da dukiyar halal, ku sai motocin shiga da dukiyar halal, sannan wa amalu saliha, sannan ku yi aiki na gari. Ma'ana idan ba ku ci halal ba, aikin ba zai zama nagari ba. Waɗannan soshi yana da kyau mai musu kyakkyawar fahimta, dan zai sa mu gyara ababai da dama a cikin rayuwarmu,
kafin lokaci ya kure mana. Ai muna magana akan aikin da ya shafi dukiya, tunda aya babu neman kuɗi muke, kuma da abin da na buga misali kansa ne. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala kana Zakariya alaihi salam najjaran. An karɓo wannan hadisi daga Abu Huraira, manzo Allah ya ce annabin Allah Zakariya ya kasance kafinta. Kaji fa, annabi Dawud ya zama makeri, annabi Zakariya kuma ya zama kafinta. Rawahu Muslim. Wato Imam Muslim ne rawaito wannan hadisi. Wa an al-Miqdam ibn Ya'di Karib radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده، وإن نبي الله داود عليه السلام كان يأكل من عمل يده. رواه البخاري. An karɓo hadisi daga Miqdam ibn Ma'adi Karib daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ma akala ahadun ta'aman qat, ba wani mutum da ya taɓa cin wani abinci tun da ake, khairan min an ya'kula min amali yadihi, mafi alkhairi sama da a ce ya ci daga sana'ar hannunsa. Wa inna nabiyallahi Dawud alaihi salam kana ya'kulu min amali yadihi. Annabin Allah Dawud alaihi salatu wassalam ya kasance yana ci daga aikin hannunsa, daga abin hannunsa. To kaga wannan zaburaswa ne a gare mu, idan ya zanto annabawan Allah waɗanda su ne mafiya falala, mafiya daraja, zaɓaɓɓu cikin bayan Ubangiji, amma sukan yi ƙoƙari su ga sun ci daga aikin hannunsu, to ya zama wajibi kenan ga kowane musulmi, mace ko namiji, ya yi ƙoƙari ya ci daga aikin hannunsa. Kuma idan annabawan Allah ba su raina sana'a ba irin ta kafinta, irin ta kira, a sai bai dace ba wani mutum ya zo ya raina sana'a ta kafinta ko ta kira. To wannan irin tarbiyyar da ya kamata a ce al'ummar musulmi sun samu kenan. Da idan mun samu wannan tarbiyyar ba za mu zama makaskanta ba. Amma abin takaici ne idan an zo kididdigar jahilai a cikinmu da masu ilimi, a samu adadin jahilci ya fi na masu ilimi yawa, ko ilimin boko ko na addini. Abin takaici ne idan an zo kididdigar masu aiki da marasa aikin yi, a samu adadin marasa aikin yi ko dai yayi daidai wa daidai da na masu aiki ko kuma ya tsara yawa. Wannan duk abin takaici ne. Kuma yawanci abin da ke kawo mana wannan ba wai sana'o'in ba ne babu, a'a, raina sana'o'i, musamman a wurin matasan mu muna da raina sana'o'i ƙwarai da gaske. Sai mutum ya ga yafi ƙarfin sana'a iri kaza, yafi ƙarfin sana'a iri kaza. Shi ko mai hankali shine wanda idan ya ce ga abin da nake so, to kuma sai ya zaɓi a madadin wannan in ban samu ba ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza, ya lissafa ababai huɗu ko biyar babban abin da yake so na ƙarshe. Amma idan bai samu ba to zan iya yin kaza, in bai samu ba zan iya yin kaza, in ban samu ba zan iya yin kaza. Na iya fara da kaza, daga kaza kuma sai in juya in koma kaza, daga baya in juya in koma kaza. Ba a cewa dan yau ka zama kafinta kuma har ka mutu kana kafinta. Ka iya samun kuɗi masu yawa ta hanyar wannan sana'ar kuma sai ka ka canja da wata sana'a. Dan yau ka fara da trader yar kankanuwa, ba a cewa kuma sai ka mutu kana wannan. Amma ka iya samun wata sana'a ka canja da ita daga baya wadda kaga ta fi ta samu. Dan yau ka fara da biredi da shayi baya nuna cewa ka zama wulakantacce. Dan yau ka fara kai kana mahauci ne mai tsire ko mai balangu baya nuna cewa ka zama wulakantacce. Amma abin da yake faruwa shine gidadantar da kanmu muke, sana'a din ba ma inganta ta yadda za a ga ci gaba. Idan ka wuce tugufar tsire a yau kana cikin wannan shekara ta 2005, to nan zuwa shekara ta 2010 sai ka je ga mai tugufar yana nan shine, kuma tugufar ma ita ma bata ƙara faɗaɗa ba, kuma bata haifi waɗansu tugufofin na tsire a waɗansu unguwanni da waɗansu wurare ba. To me yake kawo wannan? Ko dai rashin wayewa a cikin sana'o'inmu, ko ha'inci na cikin sana'a ɗin da rashin gaskiya da ciye-ciyen bashi da waɗansu ababai barkatai da yin bukatu da sun fi ƙarfin samun mu. To shi yasa sai ga teburin mu na shayi shine yake baya canjawa daga shekara 5 baya zuwa yanzu. Adadin gwangwanayen madaran da gwangwanayen bombita din da wanda suke akwai da wanda suke ado ake da su, su ne ba su karu ba, da na adan da na gaske din. Ina fata fahimta. Adadin kirek na kwai da ake kashewa a yini ake sayarwa shi ma dai bai canjawa, bai karo, bai ragu ba. To wannan ai ya kamata mu tuhumci kanmu, me yasa sana'o'in mu suke haka? Shin kawai sai Allah ya kisa mu da albarka dan kawai mun zama mu haka? A'a, sai dai mu idan mu inganta sana'a. Idan ina da tuku bayar in Kano, wata rana ga ta inganta. Idan da ina kasa nama na akan titi, kuda na bi, kula na bi, wata rana a zuwa ga na yi masa dan ƙaramin wani keji haka, na sa abin da kuda ba zai shiga ba, na sa gilashi yana ban sha'awa.
Wani lokaci a gani da katuwar deep freezer dina da naman a ciki baya lalacewa, wani lokaci a gani da kaza, wani lokaci inganta abu. In an saba da wutar naman ce take hasko gani, wata rana zuwa ga waɗansu fitilu, in da fitila kala ɗaya ce, wata rana ga fitilu, wannan ta kama wannan ta mutu, dan ta ja hankalin mai wucewa, ya nake ganin wata fitila ta kama wata ta mutu, sai dan waiwayo sai a ce ta goban tsire. To kaga wannan ba ma inganta sana'o'i, kawai sai mu ƙyale a gidadance, to shi yasa sai mu ta tafiya a haka. Amma asalin sana'ar ba wulakantacciya bace dan mutum ya zama mahauci, dan mutum ya zama mai biredi da shayi, dan mutum ya zanto kafinta, dan mutum ya zanto abin nan, kowace irin sana'a, dan mutum ya zama baduku, duk wannan ba wulakantacciyar sana'a bace ba. Amma baduku mutum da can dama yana gida yake na sa takobi da gida na sanya wuka da kuma ɗinke laya, to kuma tun shekara kuma zuwa yanzu har yanzu aka kai a madadin ya inganta sana'ar dukanci ya koma irin sarrafa fata ta hanyoyi daban-daban na zamani da yin jakunkuna daban-daban, jakar tafiya da jakar zuba kuɗi da ta maza da ta mata, duk wata jaka da zai gani a titi a wani kanti mai kyalli ya je ya sayo ta ya zo ya ajiye ta ya gaya zai yi irin ta so ɗaya so biyu so uku, to za ga annabiyar yayi. Wata rana ba sai an kawo wata ta waje ba. Amma muna nan badukun ka shine mai ɗinke laya, har yanzu ɗinka laya yake, kuma mutane suna ƙara fahimtar suna ana ƙara nisantar laya, saboda haka shi kaga sana'ar sa babu ci gaba a cikin ta. Sannan baduku ne wanda yake gidan takobi da gidan wuka da inda za a sa lauje da inda za a sa menene, yanzu kuma waɗannan ababen ba a amfani da su da yawa. Ina fata an fahimta. To waɗannan duk ababai ne mutane yawanci ba sa iya yin wannan su kaɗai sai da wayewa. Amfanin kenan ma'aikata ta ciniki da masana'antu ta kowace jiha sai ya zanto suna kallon irin waɗannan ababai, suna koya mutane yadda za a wayar da su akan harkokin cinikayya ta zamani da yadda za su inganta sana'o'insu a zamani da yadda za su tafi da zamanin da suke. To wannan aiki ne, haƙƙi ne akan wannan ma'aikata, haƙƙi ne akan wannan kwamishina da ma'aikatansa su riƙa kallon sana'o'in da hanyoyin inganta su, a sa 'yan kasuwa su kafa ƙungiyoyinsu, ana kira su, ana ba su bita, ana ba su wayarwa da darussa daban-daban, ana kuma ƙara musu jari in ba su da shi. To sai mutane su waye, su ma sai su zama kowa da kowa. Ina ba dan fahimta. Wani bawan Allah yake yin takalma irin na fata ɗin nan, irin dai wanda ake ko a ƙofar Wambai ko a cikin gari nan guda. Sai ya tafi ƙasar Inyamurai, yana shi yana kuma lokaci ya tsaya idan ya samu kayan aiki yayi. Sai wani Inyamuri ya ganshi, sai ya kawo shi gidansa, ya ce ya ba shi gida ya zo ya zauna a shagon sa kyauta, ba sai ya biya haya ba. To kullum yana aikin sa, yaronsa kuma ya taso daga makaranta, yaron shi wannan Inyamurin sai ya zo zauna kamar yana zauna ana hira, shi kuma yana ta kallon yadda ake takalma. Idan ya je gida sai ya shiga ya koye, ya zo ya gwada da na wannan din ya ga yayi ko bai ba bayan bayan. Har yaron ya iya komai da komai sai ya kore shi, sai yaron ya zama shine da shagon ya buɗe ya ci gaba da koyar da sana'a. Ina ba ta an fahimta. Kaga ya je ya koyar da sana'ar a banza, a kyauta, babu lada ga arni, sannan kuma ya yake shi da ita. Duk takalman da za a yi a ko ina a duniya, ko a Italy aka yi takalmi, yan ƙofar Wambai a Kano za su iya yin irinsa. Amma abin da suke buƙata su sanya kana'a a cikin zuciyarsu da tsoron Allah da rashin ha'inci da rashin amaja da rashin algushu da rashin shaye-shaye da tsayawa da gaskiya da riƙon amana da kuma tallafi daga ɓangaren gwamnati da wayar da kai daga ɓangaren gwamnati da sanin cewa challenges ɗin zamani muke ciki, ya za mu kare al'ummar mu. Idan akwai wannan cikin. Amma duk inda za a yi takalmi a duniya waɗannan mutanen za su iya yi. Amma me yasa muka zama haka? Ga kuma wannan hadisan duk suna magana ne akan wannan. Allah ganar da mu. Babul ƙarami wa to sai da tafan fiqh. Amma shi hadisi sai a karanta dan a samu lada, amma ba dan a aiki da shi ba. Allah ganar da mu.